Al'aina haƙƙun, ido da maita da baki da iska gaskiya ne. Eh, ido da maita da iska da baki gaskiya ne, har sa hannu ma. Sihiri ma'ana kenan kambun baka. To kowa na gudun wannan matsalan a cikin rayuwansa. Duk wanda ke so ya kuɓuta daga sharrin waɗannan abubuwan, in dai kana ma'amala yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe da jama'a, dole sai matsalan ya same ka, ko kana so ko baka so, ko ka san lokacin da zai same ka ko baka sani ba. To ta yaya ake guje ma wannan matsalan? Ta hanyar dafa'i da ibdalin sihir da kuma kariya da kuma lalatawa. In ya shiga a lalata, kuma in bai shiga ba sannan a tsare kai a kare kai. Eh, a tsare kai a kare kai daga sharrin kuma me zai zo ya nufo ka kuma ya cutar da kai. Sai kai abun da zai lalata abun in ya zo, sannan kuma na jikinka ma ya lalace, sannan kuma menene ka sama ma kanka makata. Duk abin da zai shigo Allah ya lalata shi. Eh, Allah ya lalata shi, to za ga Allah ya yi ma alfarma cikin wannan sabgar. Ga wannan ganye mai albarka, ya ake lalata shi? To ga ya ake samun mafita daga wannan lamarin. Ko mutum ya ce za ka gani, ko kuma ya ce wane ne kaza ko harkoki kaza, ko wane ne yake ci gaba, to mu sa mu je zuwa mu gani, ko kuma wani ya faɗa ma wani abu na gatse ko na baki, ko kuma ya ce a yi mu gani. To in har kana so ka nuna masa Allah ke yi ba shi ba, kuma sannan ko da shi ma ɗin zai iya, Allah zai tsare ka domin kana da Allah. Eh, duk wanda ya koma ga Allah, ya tura lamarinsa ga Allah, Allah zai yi masa. Sannan bayanin da muke ba mu muke ba, maganin da muke bayarwa ko kuma muke haɗawa ko muke ma al'umma bayani ba shi yake ba, Allah ke yi. Shi magani sila ne, kamun kafa ne. Wannan haka yake. Ko asibiti za ka je, ma likitan ba shi zai san me yake damun ka ba, Allah shi zai sanar masa, sannan kuma ya ba sa basiran baka maganin da zai baka mafita, kuma za ka kuɓuta daga sharrin. In haka wajen maganin gargajiya ka je, Allah zai kuɓutar da kai, kuma shi ya san me yake damun ka. Sannan in Qur'ani aka karanta ma, Allah shi ya san matsalan kuma shi zai yaye albarkan manzo Allah. Kamar yadda Ubangiji yake cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin. Qur'ani waraka ce ga dukkan wani mu'mini. Duk wanda bai warke da Qur'ani ba, Allah kar ka warkar da shi. Aya ɗaya bata warkar da kai ba, aya ta biyu Qur'anin gaba ɗaya full bata warkar da kai ba, Allah ya ce to kar ka warkar da shi, ba mumini ba ne. Ta yaya ake lalata lamari kuma ta yaya ake samun kariya da dafa'i akan wannan sabgan? Ga wannan ganyen, ganyen cediya ne, ana samun 41, sai kowanne a rubuta masa wala yahiqqul makru sayyi'u illa bi ahlihi kafa ɗaya. Kowane ganye a bi a rubuta, sai a rubuta 41. In an rubuta 41 sai a sa a tukunya a tafasa shi. In ya tafasu sai a buɗe, a sauke a kan wutan, sai a buɗe shi. Tururin da zai taso sai ka sa fiskanka a sama, ba wai ka sa a cikin tukunya ba, a'a, ka sa ka kara shi. Tururin ya fito ya daki fiskanka sosai tsawon minti 5 haka ko 10 ma. In za ka iya jurewa to sai a mai da shi gefe. In ya huce kai ma jikinka take za ka ji ya ɗau wani diri, ya ɗau wani shokin, ma'ana al'amura sun shiga jiki, abubuwa sun fara shiga kuma sun fara canji. Za ka ji jikinka ya yi sanyi sosai haka. To in ya huce sai a sha, a shafa a jiki. Albarkan ɗan gata Sayyidul Anam, Allah zai yaye ma kuma zai kawo ƙarshen matsalan bijahi Sayyidul Wujudi. Wannan sahihu ne kuma majarraban. In an yi za a samu kuma za a ji daɗi. Wannan in har an bi wannan tsarin, abun da aka yi ma zai lalace, wanda za a yi zai lalace, sannan wanda aka yi zai lalace, wanda kuma ba ma a yi ba ake son a yi zai lalace. A yi tsawon sati a jere, sannan kuma za a samu ƙaƙƙarfan dafa'i da kariya daga sharrin masu nufin yi ɗin da kuma waɗanda suka yi ɗin ko kuma waɗanda suke so su yi, wanda kuma suka ƙi su bari zai koma gare su. Don ƙaiƙayi ne koma kan masheƙiya. In aka yi za a samu kuma za a ji daɗi. Allah ka taimake mu, ka ba mu sa'a. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.